Assalamu alaikum. Cin Amana kashi na huɗu. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Na gode. Dama na gaya miki ba zan taɓa saken da zaki samu nasara a kaina ba. Haka zalika wannan da za mu zauna yanzu ma mafi a'ala kawai ki juya ki koma gidan. Ya kai ƙarshen maganar yana wani irin shegiyar dariya, wani shegen murmushi. Fanan ta saki Fanan murmushi ta yi wanda ya ƙayatar da kyakkyawar fuskarta. Ta kalli Isha ta ce, "Ki kuma bani dama na inganta rayuwarki, wanda nake fatan hakan ya rage zugin abin da ke ranki. Za ki bi ni?" Ta tambaye ta cike da kulawa. "Zan bi ki, anty." Amsar da ta bata kenan. "Yauwa, mu shiga mota ki jira ni. Yauwa, ki shiga mota ki jira ni." Kafin ta waiwaya ta yi masa kallon sama da ƙasa, ta ja tsaki ta nufi cikin kotun. Ya bi bayanta yana sakin murmushin mugunta. Suna fafatawa sosai kafin Allah ya bata nasarar ƙwatawa bayan Allah marayu haƙƙinsu da ƙanin mahaifinsu ke shirin danne musu. Tare da mahaifiyarsu suka rungume ta suna godiya saboda ko sisinsu bata karɓa ba, domin Allah ta tsaya musu har suka samu nasara. Cike da takaici da muguwar tsana Barista Adiya ke kallon ta yana kisima a ransa sai ya ga bayanta. Katangar labari mai taɓa zuciya da sassanyar da zuciyar mai sauraro. Ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. A gajiye ya ƙarasa masaukinsa, kasancewar yau ya sha yawo da Fanan gurare da dama akan wata shari'ar da za su gabatar nan da sati 2. Kayan jikinsa ya soma cirewa kafin ya faɗa toilet. Jikin mirror na ga ya tsaya yana dawowa wani abu daga fuskarsa. Abin mamaki, sai na ga tsagon fuskar nasa ya ɓace. Babu shi, babu dalilin shi. Kenan wannan abin da ya shafa wani roba ne ya sa ya shafe fuskar shi da shi wani tsago kenan. Kenan babu tsago a fuskar shi. Na tambayi kaina cike da mamaki, ni mai karanta muku. To dai babu mai bani wannan amsar. Masu karatu, ku ci gaba da sauraro. Yana yaɗewa yana sakin murmushi akan fuskarsa. Diramar su da Fanan ya rasa me yasa idan yana tare da yarinyar yake matuƙar jin nishaɗi a zuciyarsa. Astagfirullah ya furta kamar wanda ya aiko saƙo ya ga ya aka aiko masa da saƙo. Yana mai saurin kawar da tunanin daga zuciyarsa. Ruwan wanka ya haɗa ya shige ciki yana mai lumshe idonsa. Ya ɗan jima sosai a cikin kafin ya yi wanka ya fito. Ya shirya cikin kayan barci farare ƙal da su. Ya kwanta kan lallausan gadonsa yana mai nutsuwa a zuciyarsa. Rubda ciki yayi yana janyo laptop ɗinsa ya soma aiki a ciki kafin wayar da ke gefensa ta fara ruri tana neman agaji. Sai da ya fara gyara zamansa sosai kana ya ɗaga wayar yana ba da dukkan hankalinsa kai. Bana jin me suke faɗa, kawai sai dai na ji yana ambaton "Yes, yes sir." Da dukkan alamu da ogansa yake magana. Suna kammala wayar wani kiran ya shigo, amma na ga bidiyo call shine. Murmushi ya saki kafin ya gyara kwanciyarsa zuwa rigingine ya ɗaga wayar. A tare suka ajiye wata wawuyar ajiyar zuciya da ɗakunan fuskarsa. Ta kalli fuskarta a cikin ɗakin da take. Ta yi ta marairaice idanunta cikin nasa kafin ta ce, "Tsakani da Allah, yau sau nawa kake tunanina?" Oh wow, Fadila, me yasa kike son ƙure ni ne? Kin san ban iya ƙarya ba, kuma in na gaya miki ki zo kina jin ba daɗi, kuma kin san duk duniya ina kokowa da wanda zai sanya ki baƙin ciki. Burina ko da yaushe farin ciki ya dawwama a rayuwarki. Ni kaina kawai farin ciki, ni kai ne kawai farin ciki na. Burina ka so ni ni kaɗai, ka kula ni ni kaɗai, ka ririta ni, komai kake yi ya zamto tunanina yana maƙale da kai. Amma ka yi haƙuri ina ɓata maka rai. A'a, baki ɓata min rai ba, kawai dai kin san bana son ki dinga min irin tambayoyin nan. Sanin kanki ne ban iya ƙarya ba. Na gaya miki abin da ke raina, na gaya miki abin da yake raina. Idan na gaya miki zan sosa miki ranki, ni kuma bana son hakan. Kin san ina matuƙar ƙoƙarin gurin baki dukkan soyayyata. Na sani sosai, ni ma soyayyarka ita ce take.
Sanya ni in yi komai. Fatana da burina bai wuce na kasance ni kaɗai a cikin zuciyarka ba. Da duniyarka gaba ɗaya. Ba zan taɓa iya tarayya da wata ba a kanka. Ka riƙe min wannan alƙawarin. Ba zan gaji da gaya miki ban miki alƙawari ba, saboda ba ni ne da ikon juya zuciyata ba. Amma zan iya danne dukkan abin da nake jin matuƙar hakan zai sanya ki farin ciki. Saboda ban damu da rayuwata ba, rayuwarki kawai na sanya a gaba. Sun yi barci ne? Ina jin Asif ne kawai bai yi barci ba, suna ɗakin Abba. Ok, da safe ma gaisa, ki shafa kawunan su. Shikenan insha Allah. To meye labari? Labari na yaushe ne zaka dawo? Ba zan ce ga rana ba saboda ban san tsawon kwanakin da aikin zai ɗauke mu ba. Amma in na samu lokaci zan zo na gan ku ko a ranar ne na juyo. To shikenan, amma na yi kewarka sosai. Don Allah da gaske kike? Kallon cikin idona ki gaya, kalli cikin idona ki gaya mani. Dariya ta tana saka hannayenta tana rufe fuskar ta alamun ta ji kunya. Ashe to ba kewar tawa kika yi ba kenan. Allah na yi kewarka sosai da sosai. Na yi maka tanadi sosai. Wayyo daɗi. Nesa ba ta maganin kusa, amma za ki gani son insha Allah. To Allah ya sa. Amin. Bayan kammala wayar tasu sosai Fadila ta zurfafa cikin tunani. Tana mugun tsoron shigowar wata rayuwarsu, hakan yasa take kaffa kaffa da masoyinta.
Ku danna mana subscribe kuma na alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Bayan kammala wayar tasu ce sosai Fadila ta zurfafa cikin tunani. Tana mugun tsoron shigowar wata rayuwarsu, hakan yasa take kaffa kaffa da masoyinta. Allah ya yi ta mace mai mugun kishi kuma ba ta da lafiyar zuciya, amma hakan ba zai hana idan ya ga wata yana so ba Abba ya shige masa gaba. Duk da ta san da wuya Faruk ya yadda ya aikata hakan a gare ta, kasancewarta mai ƙarancin lafiya da kuma girma da ƙimar mahaifinta da yake gani, wanda har kwanan gobe ta san ba ta cikin zuciyar Faruk illa soyayyar da take yi wa mahaifinta da kuma soyayyar da yake mata ta yaya da ƙanwarsa. Duk kuwa ƙoƙarinsa da yake na ganin ya tusa soyayyarta har ya bata ƙarfin gwiwar yarda da hakan. Hashim Abdulsalam shi kaɗai mahaifiyarsa ta haifa. Tun bai fi shekara 10 ba mahaifiyarsa ta rasu. Bayan fitar mahaifiyarsa daga takaba, ta tattara abin da ya bari ta nufi Saudiyya, ta bar Hashim a hannun ƙanin mahaifinsa, wanda ita ma wani gurin ta nufa saboda auren zumunci suka yi, saboda dama ba son shi take ba. Ya rayu cikin gidan ƙanin mahaifinsa rayuwa mai inganci. Ya taso da sana'a irin tasa, wato sana'ar kanikanci. Bakanike ne, har gyaran bayan motoci yake yi, kuma suna kawo masa kuɗi sosai, har ya so ya fi ƙanin mahaifin nasa kuɗi, mai amsa sunan mahaifin nasa a yanzu kuma surukinsa. Don da 'yar wajensa Ruƙayya suke soyayya, har aka sa musu rana, jira ake yi ya ƙarasa gininsa a sha biki. Har zuwa wannan lokacin mahaifiyar shi bata zo ba, sai dai waya da suke yi in ya kira ta. Alhamdulillah, an sha biki lafiya bayan kammala ginin nasa. Amarya ta tare cikin kwanciyar hankali, zaman su suke lafiya lau, babu tashin hankali. Lafiya ta kai lafiya, kusan shekara 7 babu haihuwa ba labarin ta. Gashi dukkanin su Allah ya yi su da mugun son yara kamar me, amma hakan suka haƙura suka miƙa wa Allah lamarinsa. Suna kai kukansu, duk da Ruƙayya ta so ya ƙara aure ya ƙi sam sabida baya cikin ƙaddararsa. Ana cikin haka kira ya same su daga asibiti. Mahaifinsu ne tsautsayi ya same sa. Shigar bullet ne a cinyarsa da ƙafarsa, kuma sun raunata shi sosai. Gefensa wani beauty yaro ne yana ta ɗanyara kuka. Yaron ya ɗauka ya bawa Ruƙayya ya ce, "Gashi nan amana ta ne. Idan kuka cuce shi ban yafe muku ba duniya da lahira.
Ku kira shi da suna na Umar Faruk. Iya abin da ya iya faɗa musu kenan ya amsa kiran mahaliccinsa ba tare da sun mayar da tambayoyin da ke cunkushe fal a zuciyarsu ba. Mutuwarsa ta rikirkita su, ta zo musu da sabon yanayi wanda ba su taɓa zaton sa ba. Sun yi kuka, kuka na sabo da soyayya da kuma kewa. Gashi kuma ya tafi ya bar su da amana, amanar da ta kusa jefa rayuwarsu gaba ɗaya a halaka. Har sai da ta kai kusan suka fi dare suka yi wa garinsu, mahaifiyarsu, 'yan uwansu, danginsu ɓatan dabo. Babu wanda ya san inda suke bare ya ji labarinsu. Mahaifiyarta ba su fi shekara 2 da aure ba ta rasu. Dama su biyu ta haifa, ita da ƙanwarta da take bi mata, kuma rana ɗaya aka yi musu biki ita da ita a Abuja aka kai ta. Sai waya suka yi ta sanar mata sun bar Kano. Katangar labari mai taɓa zuciya. Kaduna. A nan suka dasa sabuwar rayuwa bayan ya nema musu hanyar ɗaki ɗaya. Hanyar ɗaki ɗaya.